Hajiya na, abin da ya sa ke gana na ce da yi miki nasiha dare da rana. Ina jiya miki tsoron ranar da za ki waye gari ki gaba mu. Har da ba a san gawan fari ba, amma babban burin iyaye su mutu su bar 'ya'yansu in good condition wanda za su rinka tuna suna masa addu'a. Da zaran ɗa bai bi umarnin iyayen shi ba, ran da ya waye gari ya ga ba su, to a lokacin ne zai ga illan ƙin bin umarnin iyaye ko kuma saɓa musu. Don haka hajiya na, ki saurari nasihan da nake miki da kyau kuma ki amfani da shi, kin ji?
Wani Daddy, me nake yi ne? A tunanina ba na yin wani abin da bai dace ba.
To, ni kike ya mutsa ma baki? Shikenan. Ba kya komi, amma da sannu za ki gane me kike aikatawa a lokacin da rayuwanki ya dawo hannunki. Kin san ta yaro kyau yake, ba ta karko. Allah shi kyauta.
Ni na taɓa jin irin wannan, a ce mutum ya tsaya wai sai mutum ya yi rayuwa irin ta mutane bayan lokacin ku daban tamu daban.
Hajiya. Hajiya. Zaja, duk magana nake miki kunna uwar shegu da ni? Magana fa nake miki. Hajiya. Hajiya, magana nake miki kunna uwar shegu da ni. Hajiya, ina jiye miki sakamakon zubar da hawayen da kike samu a kanki. Ba kya tunanin wata ranar rayuwarki zai kasance a cikin wani mawuyacin hali? Ba kya tunanin rayuwar duniya wata rana ta sauya miki zuwa kuka?
Mommy, baki kike mun?
Ba na miki baki. Sakamakon son da nake miki Hajiya, ba na so ki yaudari rayuwarki. Domin duk wata uwa ta gari tana son walwalan yaranta ko da ba ta tare da su ne.
Mommy, yanzu na ga I am okay.
Ba yanzu nake jiye miki ba. Lokacin da kika rasa duk wata kulawa namu. Kuma kina neman mai tausaya miki, ki nema ki rasa. Haba Hajiya.
Haba Mommy, ta yaya ma hakan zai faru da ni? Ko kin manta ni 'yar gata ce?
Gata, jin daɗi, sarauta, arziki ko mulki duk ba sa ɗorewa. A kowane lokaci za ki iya wayan gari ki ga babu komai. Da haka Hajiya ki kula.
Baby, I go follow you. Anywhere where you dey go, baby, I swear na me and you got go dey carry you go. We go dey dance.
A Jismal. Oh, kun shirya? Ni kuke jira? To ki ce musu ga nan zuwa. Ga nan zuwa.
Yanzu ina zaki?
A no mommy, wani picnic za mu je ne. Kowa ya halarta a wajen, ni kaɗai ake jira.
Picnic? Yanzu kina nufin duk maganar da muke ya tashi a banza kenan?
Mommy, ki bari idan na dawo za mu yi magana.
Ke? Me haka?
Dan Allah dan Annabi ki taimaka min da katifa guda ɗaya na kwanta. Kaina ciwo yake min.
Ke yanzu dan baki da kunya ina baccin zaki zo ki tada ni bacci? In kika bari na tashi zan saba maki, kina ji na ko? Kuma idan kika kuskure kika bar sarauniya ta tashi bacci, ki san me za ta miki. Bace daga nan da Allah. Bace daga nan.
Ke! Zo mana, zo da Allah. Zo, wata ce ba ta da lafiya, dan Allah zo ku ɗauke mana ita a ɗaki kar ta sai mana ɗaki.
Ba ta da lafiya. Okay, I'm coming.
Wannan kuma me yake damunta?
Ai ga ta nan tana da baki. Yana da kyau ka tambaye ta. Ka san waƙa a bakin mai shi yafi daɗi. Kuma kai haka haka kake ba tarbiyya, kake shigowa mutane ko sallama babu?
Wani ne gane ba.
Me yake damunki?
Zazzaɓi.
Ki kai ta clinic a bata magani.
Na ce ku fito da 'yar iska waje, mu za ta kwanta ta yi wa lambo, ce ba ta da lafiya? Kar ki taka ni, kar ki taɓa. Kawo. Dala gafara can, dube ta. Rufe mana baki, dala dube ta. Shaka tafi traveling agency. Rufe baki, kukan me kike? Kwanta. Rufe baki, ba za ki rufe ba? Ba za ki, ke za ki daina kuka ba?
Me haka?
Ka ga malam, dakata. Ka tsaya a matsayinka na shugaban gandurobobi, amma wannan ba business ɗinka ba ne. Wannan abin da ya shafe mu ne, ba abin da ya shafe ka ba.
Ya mare ki?
Kamare ni?
A'a. Ba za ki rama ba, kina kallon shi ya mare ki, kin yi shiru kin riƙe fuska ya mare ki?
Kamare
Kina kallon shi kina ci gaba da riƙe fuska kina ya mare ki, ba za ki rama ba? A gaskiya ba zai yi ba.
Ita dai ba za ta iya mari na ba, ban sani ba ko ke za ki gwada.
Ai bai wuce kai ba a mare ka ba, ba na abu ba ne. In marin kake so ai za ka samu, in dai a gidan nan ne.
Ko za ki rama ne? Bismillah, ga fuskar in za ki iya rama.
Kora.
Kamare ni saboda wannan 'yar iskar?
Ashe dai ku ƙananan marasa kunya ne. Ko kin ɗauka cewa ni ma ina da raunin ne kamar kishiyar taki da kika kashe? Ko kin ɗauka cewa ni jaririnta ne da kika shaƙe har sai da kika ga ya daina numfashi a duniya? Ko kuma ni lusarin mijinki ne wanda ya tsaya jiranki har sai da kika fito daga gidan yari kika watsa masa acid sannan kika
Wow! Amma ba ka burge ni da ka haddace wa'annan abubuwan a ƙwaƙwalwarka. Amma ina son in sanar da kai, ka jira ranar da zan rama marin nan a cikin gidan nan akan wannan yar iskan.
Wallahi za ta rama, wallahi mari dai za ka sha shi. Wannan aikin mu ne, ki ban mu da ita.
Ke kuma.
Ke ba dan kuma ki zaki ƙara ɗaya, ya zaki ɗauki ɗaya. Zaki. A ce
To.
Yau ko za ki kai dare a nan sai kin gama shi, dun ba ni na ce ki kashe mijinki ba.
Haka kawai? Eh. Eh. Haka kawai?
Ke, ina son ki sani ni zan kakkarya ki, zan kakkarya ki gaya miki.
Ke sai in dora maki Shege ka fasa Dan halak sai kallo.
Ba ni na ce ki kashe mijinki ba.
Yawwa.
CC condemn kashe ku za a yi.
Mun kashe Mun kashe
Shi yasa ban da lokacin magana da ku. Kashe ku za kun zama condemn.
Ƙarya kike wallahi.
In kun jawo shi, me yasa kuka zama criminals?
Ƙarya ne wallahi.
Kun kashe miji, kun ci kun abu nan. Kun kashe yara.
Wallahi ƙarya ne, ba wani shege.
Haka za a kashe ku, a kashe banza.
Ƙarya ne, ba wani shege a wajen nan.
Ba abin da za a yi.
Duk wanda ya ce mana kula za mu ce mai cas.
Ka san sun riga sun kusa mutuwa, shi yasa ba su da wani abu, shi yasa kaga bana kula su, ka daina kula su.
Ba su da amfani ai. Ba su da
Wannan an riga an gama da su ku.
To ba sai ki kai mu kafin mu mutum ba? Ba sai ki kai mu ba kafin mu mutu? Tunda zaman ki muke.
Ku tafiya.
To muka faɗi na ruwanki.
Maza maza. Ah, har an gama an kai ke har yanzu kina na abu ɗaya?